الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau, 11 ga watan Ramadana, shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 21 ga watan uku, shekara ta 2024 ta miladiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya yi umarni da yin adalci, kuma kada ƙiyayya ko gaba ta hana adilai su yi adalcinsu, domin wannan shi ne mafi kusa ga taƙwar Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma Allah yana sane da duk abin da mutane suna aikatawa. Bayan ya faɗi haka sai ya ce, wa'adallahu allazina amanu wa amilus salihat. Allah ya yi alkawari waɗanda suka yi imani wa amilus salihat, kuma suka aikata kyawawan ayyuka, aiki na gari, lahum maghfiratun wa ajrun azim. Suna da gafara daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala don sun aikata kyawawan ayyuka kuma sun yi imani, kuma suna da lada mai girma, wato sakamako ranar kiyama don ya shigar da su aljanna. Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
To wanda sun kafirta, Ubangiji yana cewa wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, waɗanda suka kafirta sun kafirce da wannan kiran da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi musu, wa kazzabu bi ayatina, sa'annan sun ƙaryata hujjoji da ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ubangiji ya ce wancananka ma'abota jahannama ne. Daman abu biyu ne, ka bi ka yi aiki da abun da aka gaya maka na umarni daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sakamakon ka aljanna. Ka ƙi kuwa sakamakon jahannama ne. Allah yana so ya sa ka aljanna, yana so ya gafarta maka, baya so kuma zai azabtar da kai da jahannaman da ya yi alkawari da ita. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Wannan aya masu tafsiri sun ce sababin saukanta sun faɗi abu uku. Wasu malamai sun ce sababin saukanta Shine wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fita da sahabbansa ko yaƙi ne ko wani abu, sai suna so su sauka su huta, sai sun sauka a wani wuri. Sai manzon Allah ya je ya rataya takobinsa ya zauna a ƙarƙashin bushiya. Sai sahabbai da suke tare da shi su ma duka sun watse, kowa yana neman inuwan da zai zauna ya huta kafin su ɗan huta su tashi su tafi. Bayan wannan sai wani balarabe, Ghauras ibn al-Haris sunan shi, daga cikin larabawan ƙauyen nan sunan shi Ghauras ibn al-Haris, ya zo ya ɗauki takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya tsaya akan manzon Allah ya ce mishi, to yau wa zai kuɓutar da kai a hannuna? Ya ce wa manzon Allah haka. Sai manzon Allah ya ce mishi Allah. Manzon Allah ko motsi bai yi ba, ya ɗan jingina hakan ne ya ce mishi Allah. Shi Ghauras ya sake nanatawa, manzon Allah ya ce mishi Allah. Na uku ma ya ce mishi wa zai cire ka a hannuna? Sai ya ce mishi Allah. Sai ya ce mishi ai kai ba ka zama kamar ni ba ya Rasulallah, kai ba ka zama kamar ni ba. To yana nan sai manzon Allah ya kira sahabbai ya ce musu ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Wasu sun ce haka, wannan shine sababin shi manzon Allah bai tafi ba, kuma ya hana sahabbai ba su tafi ba, shine Allah ya saukar da wannan aya. Wasu kuma sun ce a'a, ta sauka akan Ka'ab ibn al-Ashraf ne, wannan ba Yahudiyan nan ta sauka a kansa, shi ma ya shirya wani makirci su kira manzon Allah don ya yi hukunci tsakaninsu, idan ya zo sai su tura gini ya fada akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kashe shi. Wato duk waɗannan sabuba guda uku nan an faɗa su ne sababin wannan saukar ayan. Ubangiji yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani kun ba da gaskiya, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'mar Allah tabaraka wa ta'ala a gare ku, iz hamma qaumun yabsutu ilaykum, yayin da wasu mutane sun yi nufin ko kuma sun sa a zuciyansu an yabsutu ilaykum aydiyahum, don su shimfiɗa hannayensu ko kuma su miƙa hannayensu da su kai muku hari ko su kai muku wani abu na wanda bai da kyau, su musguna muku. Fa kaffa aydiyahum ankum, sa'annan Allah ya tsare hannan ko kuma ya tsare hannayensu daga gare ku, ko kuma ya kange hannayensu daga gare ku. Ku tuna wannan ni'imar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba don ni'imar Ubangiji ba da yanzu sun yi abin da suka yi niyan su aikata muku nan. Wattaqullah, kuma ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah kuma muminai sai su dogara. Wato anan Ubangiji yana umarnin bayinsa su dogara gare shi. Anan muhimmancin dogara, mutum ya sani Allah ya halicce ka, kana buƙatan mutane a rayuwanka, ba za ka iya ka zauna kai kaɗai ba. Amma ka sani fa, dogara ga mutanen nan in kai wahala ne a ƙarshe, domin in ka dogara ga mutane ba za su isar da kai inda ka nufa ba. Amma in ka dogara ga Allah, Allah zai cika maka alkawarinsa ko da yaushe. Domin da yawa za ka dogara ga 'yan uwa ko daga cikin zuri'a ko wani mai kuɗi za a ce za a dogara da shi, ko za ka dogara da wani aminin ka ne, za ka dogara da wani gwamna ne, za ka dogara da wani mai matsayi ne, ko za ka dogara da wani mai mulki ne. Wannan ababen nan duk za su gushe, za su zo su canju. Haka Allah ya sanya rayuwa, mai shi gobe ba shi da shi, ko ba haka ba? To idan ka dogara da su za ka koma da nadama a ƙarshen lamari. Amma idan ka dogara da Allah, to Allah kuma zai cika maka nufinka, zai cika maka niyyanka ta alkhairi da ka nema a wurin shi. Don haka Allah ya umarci muminai da su dogara ga shi. Gashi dabarunsu da kominsu ai bai hana ba kar a kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hari, ko ba haka ba? Don sahabbai suna yawan lura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za su bari wani abu ya same shi ba. Amma duk da ba sa nan, manzon Allah me yace? Wa zai kare ka da gare ni? Me yace wannan Ghauras bin Haris? Yace mishi Allah. Allah zai ka. Kaga ya nuna annabi koma kowane hali yake ciki yana dogara da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. Kuma wannan annabi kuma uswa ne wanda ya kamata a yi koyi da shi. Bismillah. Wa ala Allah.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم.
وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. Lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ce, Ubangiji ya riƙi alƙawari ga bani Isra'ila, sa'an nan ya zaɓi wakilai 12 daga cikinsu. Wato wannan alkawarin ba Allah ba ne, manzon Allah Musa ne shine ya karɓi wannan alkawari da umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya riƙi alkawarin bani Isra'ila, an yi musu alkawari. Bani Isra'ila wato gidaje da yawa ne, sai an zaɓi da cikin kowace ƙabila ta bani Isra'ila an zaɓi mutum ɗaya wanda zai zo ya yi bai'a a maimakonsu, ya ɗauki alkawari a gun manzo Muhammadu, manzo Musa alaihi salam. To an zaɓa a cikin kowace ƙabila. Wasu malamin tafsiri sun ce ana nufin 12 naqiba ɗin nan wato wakilai 12 daga cikin manya-manyan maluma wanda Sayyidina Musa alaihi salam ya zaɓe su da su je Baitul Maqdis su yi leƙe, su duba wani irin tanadi ne jabbarin ɗin nan suke ciki, su yi leƙen asiri. Duka an fassara a manya-manyan su ne wanda sun zo sun riƙi alkawari a wurin Sayyidina Musa alaihi salam cewa za su bauta wa Allah, za su yi sallah, su ba da zaka, kuma su yi kyauta da sauransu. Ko kuma wa'annan wanda aka zaɓa wanda akwai Yusha ibn Nun da ɗayan ibn Yufana ɗin nan. Me sunan shi? Kalib, haka Kalib ibn Yufana, da Kalib ibn Yufana da Yusha, su biyu da aka zaɓa. A nan Allah ya ce wa ba'asna minhum ashara naqiba, sa'an ai mun zaɓi wakilai 12 daga cikinsu. Wa qala Allahu inni ma'akum, sai Allah ya ce ina tare da ku. Yaushe zan kasance ina tare da ku? La in aqamtumus salata, lalle idan kun tsai da sallah, wa ataitumuz zakata, kuma kun ba da zaka, wa amantum bi rusuli, sa'annan kun yi imani da manzannina, wa azzartumuhum, haka, wa azzartumuhum, sa'annan kuma kun taimake su, wa aqradtumullaha qardan hasanan, kuma kun ranta wa Allah wani rance kyakkyawa. Idan kun yi wannan ina tare da ku. Kuma shine alkawarin da suka ɗauka wa Musa alaihi salam cewa za su yi sallah, su ba da zakka, sallah irin tasu na zamaninsu na lokacinsu, da su ba da zakka, kuma su yi imani da manzanni, kuma su taimaka wa manzannin su tsaya tare da su idan sun umarce su da abu su aikata, sa'an nan kuma su ranta wa Allah rance kyakkyawa, wato su yi su ciyar, su yi sadaka, su ba da, su yi taimako saboda Allah, shine rancen. Aqradtumullaha qardan hasanan, yayi musu alƙawari la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, zan kankare muku laifuffukanku idan kun aikata wannan, zan kankare muku laifuffukanku. Faman wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma lalle zan shigar da ku aljanna wanda ƙoramuna gudana a ƙarƙashinta. Shine tarayyan Allah da su kenan. Faman kafara ba'da zalika minkum faqad dalla sawa'a as-sabil, lalle wanda ya kafirce bayan wannan alƙawarin nan, bayan wannan umarnin da aka yi mishi ya kafirce, to faqad dalla sawa'a as-sabil, lalle ya bata daga tsakar hanya, ko ya bace daga hanyar gaskiya, hanya madaidaiciya ya bace. Wato hanyar da ya bi ba hanyar umarni bane. Allah ya yi umarni, ku bi manzanni, ku tsai da sallah, ku ba da zakka, ku rantawa Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala rance kyakkyawa. In sun ɗauki wannan, sun bi hanya madaidaici kuma sun kuɓuta. Idan ba su bi ba, to sun ɓata daga hanyar da an ce ya kamata su bi ɗin.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم، أي فبنقضهم ميثاقهم الذي واثقناهم به حين نقضوه لعناهم. Yace da warware alkawarin nan da aka yi musu, aka ɗauka musu, da wannan warware wannan da suka aikata, Allah ya ce la'annahum, mun la'ance su, mun tsine musu. Waja'alna qulubahum qasiyatan, sa'annan mun sanya zukatansu ƙeƙasassu, sun ƙeƙashe, sun bushe. Wato zuciya idan ya bushe baya karɓan komi, shikenan baya kallon mai kyau mai kyau, sai dai mummuna ne zai karɓa, amma mai kyau kan bare karɓa ba. Shine Allah ya ce mun sanya zukatansu ƙeƙasassu, mun sanya su sun ƙeƙashe, sun bushe. Waja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadhihi, sun kasance suna jirkita kalmomi daga wurarensu, sun caccanja abubuwa. Me suka caccanza? Wato siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ta zo a Taureta da Injila, sun ɓoɓɓoye kuma sun cancanza, sun ce ai ba shi ake nufi, wani daban ne ake nufi. Yuharrifuna al-kalima an mawadi wa nasu hazzan mimma zukkiru bi, sa'annan suka manta da wani rabo ko wani sashe, wani yanki ɗan kaɗan daga cikin abubuwan da aka tunatar da su, an ce ku yi, ku yi su ɗin, sun manta, sun bari. Idan kun yi kaza fa kaza zai faru da ku, idan kun yi kaza, sun manta, sai sun zo sun caccanza abubuwan da aka gaya musu. Fa nasu hazzan mimma zukiru bi wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum. Sai an ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baraka gushe ba kana tsinkayar yaudara da cin amana daga wurinsu. Wato kullum idan ka haɗu da su sai kaga ha'inci, sai kaga cin amana. Ba yadda za a yi su wa'annan su cika alkawari. Allah ya sanya cin amana a wurinsu, ha'inci da yaudara a wurinsu, su Yahudawa da Nasara kenan. Na'am.
إلا قليلا منهم.
Sai ‘yan kaɗan daga cikinsu, wanda kullum muna faɗa kamar Abdullahi ibn Salama da Ka'ab al-Ahbar da makamantansu, wanda sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi imani da Alƙur'ani kuma sun bi sa. Na'am.
فاعف عنهم واصفح.
Fa'fu anhum wasfa, sai ka yi rangwame, ka yi musu rangwame, ka yafe musu. Wato laifuffukan da suka yi, ka yi rangwame, ka yafe musu. Wannan yaushe ne? Kafin a shafe wannan. Allah ya shafe wannan hukunci da ayan suratul At-Tauba. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. An shafe wannan hukuncin yafewa da rangwame ɗin nan da wancan aya. An yi umarni da a yaƙi waɗanda suka yi imani, suka yi yin imani da Allah da manzansa, kuma sun ƙi su haramta abin da Allah da manzansa su haramta, a yaƙe su, kuma a faralta jizya a kansu, sai sun ba da jizya. Allah ya shafe wannan hukuncin nan. Fa'fu anhum wasfa inna Allah yuhibbul muhsinin. Haƙiƙa Allah yana son wanda suna kyautatawa. Na'am.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
To kaga an yi magana akan alkawarin da aka ɗauka wa Bani Isra'ila, da sun warware alkawari Allah ya la'ance su. Hakan nan Ubangiji yana cewa wa minal lazina qalu inna nasara, kuma daga wanda suke cewa mu nasara ne, mu mabiya Isa alaihi salam ne, su ma akhazna misaqahum, su ma mun riƙan musu alkawari. Amma fa nasu hazzan mimma zukkiru bihi, sai sun manta da wani rabo daga cikin abin da aka tunatar musu ko kuma an gadar musu da shi, sun manta. Sai Allah ya ce fa aghraina bainahumul adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyama, muka aukar da kiyayya da gaba a tsakanin su har zuwa ranar kiyama. Wato al'umman nasara ba za su taɓa shiryawa ba, za ka ga kawai wannan ya soka wannan, wannan ya soka wannan, wannan ya saba wannan, wannan ya saba wannan. Ubangiji ya aukar da kiyayya da gaba a tsakanin su daga nan lokacin manzon Allah har zuwa tashin alkiyama, suna cikin saba wa juna, ba za su shirya ba. Na'am.
وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Da sannu Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanar da su, zai ba su labarin abin da suke aikatawa, wanda sun aikata a duniya na saɓo, na saɓawa manzanni da suka yi nan.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
To, ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi ko mazo littafi, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum, haqiqa manzonmu ya zo a gare ku, yubayyinu lakum, yana mai bayyana a gare ku, kasiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab, da yawa daga cikin abin da kuka ɓoyewa a cikin daga littafi, wato daga Taureta. Me suka ɓoya? Sun ɓoye kaman haddin rajmu na muhsinin, ma'aurata idan sun yi zina, idan mutum yana da aure yayi zina, me hukuncin shi? Ba rajmu ba a Qur'ani sunna ta bayyana. Taureta kuma ya zo azzaniyatu wazzani farjumuhuma, idan mazinaci da mazinaci an kama su kuma muhsinin ne, ma'aurata ne, to a yi musu rajmu, a yi musu jifa, a jefe su. Wannan hukuncin sun ɓoye shi. Wata rana da wani abu ya faru tsakanin Yahudawa, sai sun ce kai, bari mu je gun Muhammadu, wannan hukuncin mu ne yana da nauyi sosai, bari mu je gun Muhammadu ya yi mana hukunci. Sai wasu daga cikinsu sun ce musu kai, ku jefa wajen shi, kuma ku sani fa, to idan ya yi muku hukunci da wani abu mai sauƙi, irin a ɗauke ku a bayan doki a yi yawo da ku, a tona muku asiri da sauransu, ku karɓa, amma in yi muku da wani abu banda wannan kar ku ɗauka. Da sun zo, manzon Allah da ya kira su sun ce me, ya tambaye su mene hukunci a cikin Taureta, sai sun karanta, amma wajen rajmu ɗin nan sai ya aje hannu a kansa, shi ba Yahudin. Amma Abdullahi ibn Salam yana kusa da su, shi kuma daga cikin manya-manyan malaman Yahudawa ne da kusa ka musulunta, sai ya ce mishi kai, ka ɗaga hannunka, daga hannunka ka karanta ga baki ɗaya. Da ya ɗaga hannu ya karanta, sai akwai a cikin Taureta ɗin nan a yi musu jifa. To nan Allah ya bayyana musu wannan. To a nan shine Ubangiji yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu, ya ahlal kitabi, ya koma abota, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitab. Haqiqa manzonmu ya zo a gare ku don ya bayyana muku da yawa daga cikin abubuwan da kuka ɓoye ba kwa so ku faɗa, ya bayyana muku. Wa ya'fu an kasir, sa'an nan kuma ya yafe da yawa ya bari, don babu buƙatan a yi bayanin shi. In akwai buƙata zai yi bayani. Watakila ko sai su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin ƙalubale, su ce to ka gaya mana kaza, ka gaya mana kaza. Anan Allah ya katse musu hanzari, ya ce a'a, wa ya'fu an kasir, zai yafe da yawa, bare faɗa muku ba domin babu bukatan a faɗe shi. Wa ya'fu an kasir. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haƙiƙa ya zo muku daga wurin Ubangijinku, daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala haske. Waye ne haske? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine haske a nan. Wa kitabun mubin, littafi mai bayyanawa, mai bayyanawa duk abubuwan da kuka ɓoye niyyanku, abin da ya zo a Taureta, ya zo a Injila, abin da ya zo na al'ummu da suka gabata, duk wannan hasken nan ya zo muku da littafi mai bayyana wa'annan labaran nan gabaki ɗaya. Na'am.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام.
To me yasa za a bayyana? Za a bayyana shi domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yahdi bihi man ittaba'a ridwanahu, zai shiryar da shi wanda ya bi yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ji abin da aka gaya mishi, ya bi, ya nemi yardan Allah da shi, Allah zai shiryar da shi. Subulas salam, hanyoyin tsira. Wasu masu tafsiri kuma sun ce subulas salam wato zai shiryar da shi zuwa ƙofofin aljanna, domin assalam ismun lil jannati, suna ne ga aljanna, tana da ƙofofi takwas. Idan ka bi manzo da abin da ya zo da shi, abin da aka ce ka yi, ka yi, ka aikata, domin ba wai don ka nuna wa mutane kai mai bauta ba ne ko mai ibada ba ne ko kai masani ne da zuwa ƙarshen shi, ka yi don neman yardan Ubangiji, to wannan abin da ka yi zai shiryar da kai ya isar da kai zuwa ƙofofin aljanna. Subulas salam. Na'am.
ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه.
Kuma wanda sun bi wannan kira zai fitar da su daga duffan bata, duffan kafirci, duffan shirka zuwa hasken musulunci ko hasken imani.
Ko hasken taqwa, hasken bi manzon Allah, ko kuma zai shiryar da su zuwa shi haske manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kanshi.
ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Kuma ya shiryar da su zuwa tafarki madaidaici.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء.
Na'am.
والله على كل شيء قدير.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. حقيقة waɗanda suka kafir, waɗanda suka ce Almasihu ɗan Maryama shine Allah, haƙiƙa sun kafirta, sun kafirce da Allah. Shine Allah yana ce qul faman yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika almasih ibn Maryam wa ummuhu. Ka gaya musu waye ne zai mallaki wani abu idan Allah ya so ya halakar da Almasihu ɗan Maryama da shi da mamar shi da kuma wanda suke cikin faɗin ƙasan doron ƙasan nan gabaki ɗaya, idan Allah ya so ya halakar da su, waye ne zai mallaki wani abu da zai iya ya hana Ubangijin yin haka? Babu. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما. حقيقة ملك sammai da ƙasai da kuma abin da yake tsakaninsu ga Allah ne, duk na Allah ne. Wanda yake da wannan abu duka baya buƙatan ɗa, baya buƙatan abokin tarayya, ko baya buƙatan mace, baya buƙatan kowa. Walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma yakhluqu ma yasha. Zai halicci wanda yake so, da uwa ne ko ba uwa ne, kamar yadda aka halicci Adam babu uwa babu uba, da uwa ne babu uba, kamar yadda aka halicci Sayyidina Isa da makamantansu. To Allah zai iya halicci abin da yake so, ya khuluqu ma yasha, zai halicci abin da yake so. Don ya halicci abin da yake so da wata mu'jiza, wannan bare nuna wanda aka halicce shi ya zama Ubangiji ba, ko zai nuna? Tunda dai shi ma an yi sa ne, ba wai yayi kansa ba, ba yadda zai ya zama yana buƙata shi ma. Na'am, ya khuluqu ma yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Haƙiƙa Allah mai iko ne bisa komai.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
To har yanzu Allah yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin abubuwan da Yahudawa da Nasara suke faɗa. Yace wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Yahudawa sun faɗi cewa su ai ‘'ya'yan Allah ne kuma masoyansa. Nasara ma sun ce su ‘'ya'yan Allah ne kuma masoyansa. Wasu masu tafsiri kuma sun ce abin da ake nufi akwai mahzuf. Wa qalatil yahudu nahnu atba'u abna'ullahi wa ahibba'u. Mu mabiyan ‘'ya'yan Allah ne da kuma masoyansa. Nasara ma sun ce mu mabiyan ‘'ya'yan Allah ne da kuma masoyansa. Wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah. Yahuda sun ce Uzair ɗan Allah ne. Nasara ma sun ce Uzair ɗan Allah ne. A nan kama akwai abu mahzuf, suna cewa Yahudawa da Nasara duk suna cewa ai mu mabiyan ‘'ya'yan Allah ne na kusa kuwa kuma masoyansa. To a nan sai Allah ya ce annabi ya gaya musu, qul falima yu'azzibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. To idan kun kasance ko ƴaƴansa ne ko ku masoyansa ne, me yasa zai azabtar da ku da zunubanku? Da ya kamata kar ya azabtar da ku. To akwai wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, jama'a na sahabbai suna tafiya da ƙarfi, suna tafiya a hanya. Sai wata mace yaron ta yana tafiya a gaban su, da ta gansu ta ɗauka ko ba su lura da shi ba ne, tana gudu tana ce ɗana ɗana ɗana, har ta zo ta ɗauke shi ta haɗa su a jikinta ta koma baya tana kallon su. Sai sahabbai sun ce wa manzon Allah, shin kai wannan za ta bar ɗanta nan ya faɗa a cikin wuta kuwa? Sai manzon Allah ya ce musu, a'a, hakan nan kuma Allah bare jefa masoyinsa a wuta ba. Allah bare jefa masoyansa a wuta ba.
Kuma malamin tafsiri sun faɗi wani kissan wani basufi ya tambaye wani faqih, wani mai ilimin fiqh, ya ce mishi a ina a Qur'ani kaga inda Allah zai azabtar da masoyinsa? Faqihun ya kasa yin raddi, yayi shiru, sai faqihun basufin ya karanta mishi wannan ayan: qul falima yu'azzibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Dan Allah ya so bawansa zai shiryar da shi kuma bare azabtar da shi ba. Yasa malamai suke cewa wa izal inayatu raqabatka uyunuha nam fal makhayifu kulluhunna amanu. Idan inayar Allah ta wannan naka, kai bacci, ka samu lamuni duniya da lahira. Allah ka ba mu laminin ka albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qul falima yu'azzibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq yaghfiru liman yasha'u wa yu'azzibu man yasha. Allah zai azabtar da wanda ya ga dama, wanda ya nufa, kuma ya gafarta wanda ya ga dama. Kasancewanku ko ‘'ya'yan Allah ne, ko yadda da'awarku na cewa ko ‘ya'yan Allah ne ko masoyansa, bare hana Allah ya azabtar da ku ba. Allah zai azabtar da ku. Yaghfiru liman yasha wa yu'azzib man yasha. Na'am.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما.
Hakan nan mulkin sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin su duk na Allah ne, wa ilaihil masir, kuma gare shi ne makoma.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi ko mazowa littafi, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum, haƙiƙa manzonmu ya zo a gare ku don ya bayyana muku ala fatratin minar rusuli, akan wata fatara na yankewan manzanci, yankewan manzanni, wato tsakanin Sayyidina Isa alaihi salam da manzon Allah an shafe tsawon shekara 600 da wani abu, tsakanin su Allah bai aiko da wani annabi ba. Akwai wanda ake ce ai aiko da Khalid ibn waye ne, wani annabi da ake faɗa aiko shi, amma wannan ba sahihi ba ne, baya inganta, bai inganta ba. Tsakanin manzon Allah da Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Isa tsawon shekara 600 da wani abu, daga an ɗage Sayyidina Isa zuwa manzon Allah, Allah bai aiko da wani manzo ba. To kada kafirai su ɗauki wannan hujja ranar kiyama su ce wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ai to baka aika mana wani wanda zai zo ya yi mana bishara ba, kuma baka aika mana wanda zai zo ya yi mana gargaɗi ba, don haka ba za ka azabtar da su ba. Domin Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, bara mu ba kasance masu azabtarwa ba face sai mun aika manzo. To Allah ya aiko muku ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, na haƙiƙa manzonmu ya zo a gare ku ya bayyana muku ala fatratin minar rusuli, wannan fatra na yankewan manzanci, an taqulu ma ja'ana min bashir, li alla taqulu, kada ku ce babu wani mai albishir ya zo a gare mu, kuma babu wani mai gargaɗi wanda ya zo mana. Allah yana ce faqad ja'akum bashiru wa nazir, lalle mai yin bishara da mai yin gargaɗi ya zo muku, kuma shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya bayyana muku abun gaskiya wanda ya zo a cikin Taureta, wanda kuka caccanza ma kuma ya ce muku wannan ƙarya ne, ku ne kuka ƙara, ba Allah ne ya saukar ba. Me an yanke, me an yanke hujjansu. Faqad ja'akum bashiru wa nazir wallahu ala kulli shay'in qadir, haƙiƙa Allah mai iko ne a bisa komi. Wato a nan abin da za su yi tunanin shi zai zo zukatansu cewa za su yi amfani da shi wajen kafa hujja wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ya san shi kuma ya yanke musu hujja tun kafin su furuta su yi magana da shi. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Na'am. To a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wa iz qala Musa, ka tuna musu a lokacin da Musa ya faɗa wa mutanensa, iz qala liqaumihi uzkuru ni'matallahi, ku tuna fa ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala a gare ku, iz ja'ala fikum anbiya'a, yayin da ya sanya a gare ku annabawa, Wato babu al'umma daga cikin al'ummu wanda sun samu annabawa da yawa kaman Bani Isra'ila. A lokaci ɗaya za ka samu annabawa biyu, uku sun taru a waje ɗaya. Kaga kaman Sayyidina Ibrahim akwai Sayyidina Lut tare da shi. A lokacin Sayyidina Yaqub akwai Ishaq, Yaqub, Isma'il duk tare a lokacinsu. To a nan lokacin Musa akwai Harun, sa'an nan daga bayan su Yusha. To duk kowane zamani wannan annabawa biyu uku su taru a lokaci ɗaya. Shine Allah ce ku tuna fa yayin da Allah ya yi muku ya sanya a cikin ku annabawa, wa ja'alakum mulukan, sa'an nan ya sanya kun zama sarakai. Me ake nufi da wannan? Lokacin da Fir'auna ya mallake su, kowa bawa ne idan ba Fir'auna ba da makusantanta kamar su Hamana da Qaruna da makamantansu. Banda wa'annan kowa bawa ne, idan baka yarda kai bawa ba kuma za a kashe ka. To da zuwan Sayyidina Musa alaihi salam sai an ɗage musu wannan. Wasu malamai sun ce wannan shine ma'anan aya, wasu ko sun ce a'a, waja'alakum mulukan, ya sanya ku sarakai, wato kuna da gida. Lokacin Fir'auna ba ku da wannan, kuna da gida, kuna da mata, kuna da masu aiki. To duk wanda ya samu wannan babu bambanci tsakanin shi da sarki. Hakan nan Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ibn al-As yana cewa wata rana wani ya tare yana tare shi yake mishi, ai kai ba daga cikin miskinan muhajirin ba? Yace mishi eh. Sai ya Sayyidina Umar ibn al-As ya tambaye shi ya ce mishi, a'a, baka da gida ne? Yace ina da gida. Baka da mata ne? Yace mishi ina da mata. Yace to kai mai kuɗi ne ai. Sai ya ce mishi ina da mai aiki ma fa. Yace a kai sarki ne. Yace kai sarki ne. Wannan kuma hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man bata fikum aminan fi sirbihi mu'afan fi badanihi indahu quta yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bihazafiriha. Duk ɗaya a cikin ku idan ya wayi gari yana da gida, ya kwana da aminci a cikin shi, babu wanda zai ce mishi ka fita ka bar mun gidana. Mu'afan fi badanihi, sa'an nan warkakke ne daga cikin kowace rashin lafiya, lafiyayye kenan. Inda huquta yaumihi, kuma yana da abincin ranarsa, ba na gobe ba fa, yana da na'am, yana da abincin ranar. Inda huquta yaumihi fa ka'annama hizat lahu dunya bi hazafiriha, kaman an bashi duniya da abin da yake cikin ta gabaki ɗaya. Ai ya kamata mutum yayi godiya. Allah ya gata wa bayinsa, Allah ya gata wa wannan al'umman nan. Za ka samu mutum ɗaya fa yana da abincin shekara ɗaya ko shekara biyu a gidansa. Kuma shi wanda ba shi da shi ba kuma babu wanda Allah zai bar shi haka. Duk wanda ya fita ya nema Allah zai bashi. Kamar yadda Hausawa suke ce bakin da Allah ya tsaga zai bashi abin da zai ci. To, waja'alakum mulukan, nan Allah ya sanya ku sarakai. Ka sani daga nan cewa idan kana da abincin da zaka ci, kana da wajen kwanciya, kai lafiyayye ne, to kai sarki ne, babu abin da ya rage maka sai godiya wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa atakum ma lam yuti ahadan min al'alamin, sa'annan ya ba ku abin da bai ba wa wani daga cikin talikai, bai ba wani ɗaya daga cikin talikai. Wannan ma al'umman Sayyidina Musa alaihi salam. Malamai sun ce abin da ake nufi da wannan, wato ya ba ku abin da bai ba wa wani ba, amma a zamaninku da zamanai da suka shuɗe. Amma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita kuma babu al'umma kamar ita. Domin Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Sun kasance babu wanda ya kai su a zamaninsu kuma a zamanin al'ummu da suka shuɗe. Amma a zamanin nan al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta wuce kowace al'umma gata, abinda Allah ya yi mata bai yi wa kowa ba. Shi yasa al-Imam Ash-Sha'rawi ya rubuta wani takarda sunan shi Khasa'isul Ummal Muhammadiyya, ya tara duk wata baiwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kitabun Qayyim, takarda ne mai kyau, ya kamata mutum musulmi da ya mallaki wannan takardar nan ya karanta don ya san gatan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi masa. Na'am.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Na'am, ya qaumi idkhulul ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Ya ku mutanena, ku shiga ƙasan nan a bar tsarkakewa Wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rubuta muku kuma ya yi muku rabo da ita, ya raba muku ita, ku shige ta. Wala tartaddu ala adbarikum, kada ku koma ya bayyakinku, kada ku koma ta baya, fatanqalibu khasirin, ku kasance wanda sun koma asararru, wanda sun yi asara. Wannan kissan nan, Sayyidina Musa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mishi wahayi da ya je ya buɗe Baitul Maqdis, sai ya tara Yahudawa bani Isra'ila ga baki ɗaya, ya tara su. Sai ya ce musu, muna da umarni daga wurin Ubangiji, za mu shiga Baitul Maqdisi mu buɗe ta. Sai ya tura mutum 10 a cikinsu, 12 manya-manyan maluman sunna, ya tara su mutum 12, ya ce ku je ku leƙa mana asiri, me yake faruwa a garin nan, al'ardal muqaddasa. Kuma malamai sun yi saɓani, wasu sun ce Sham shine ra'ayi mafi rinjaye, wasu kuma sun ce Ariha, abin da ake nufi da garin Ariha a nan Al-Qudus ita ce. To ku je ku yi mana leƙen asiri. Da sun je sun ga mutane ne ga sunan da tsayi da ƙarfi, mutum ɗaya zai iya ɗaukan mutum 10, 20 a hannunsa, ga tsayi, ga ƙarfi, ga komi. Da sun gani sai sun yi shawara tsakaninsu, su mutane 15 nan, sun ce kai, wannan fa idan mun koma kada mu gaya wa mutanenmu wannan abin da muka gani, mu faɗa wa Annabi Musa alaihi salam. Wata riwaya kuma Annabi Musa ne yake musu, duk abin da kuka gani kada ku faɗa wa kowa, idan kun zo ku gaya muni. Sun yi alkawarin nan. Da sun dawo sai 10 daga cikinsu sun ce kai, wannan za mu faɗa wa mutane. Ciki biyu daga cikinsu kuma sun ƙi faɗa, sun ce musu kai, ai ba zancen yaƙi, abin da muka gani a nan duk wanda ya shiga mutuwa ne zai yi, kada kowa ya tafi. Sun gaya mutanensu haka. Guda biyun kuma su ne Yusha ibn Nun da Kalib ibn Yuhanna Yufanna. Su biyu su ma ɗayan Yusha an mayar da shi annabi bayan Sayyidina Musa a nan. Sai sun dawo sun faɗa wa mutane, sun baza labari. Shine da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce musu ku shiga. Sayyidina Musa ya ce mu shiga, sun ce Musa, wallahi akwai wasu mutane jabbarai masu tsayi masu ƙarfi a cikin ta, mu bara mu shiga ba sai in sun fita. Idan sun fita za mu shiga, idan ba su fita ba kuma wallahi ba mu ba shiga wurin nan har abada. Sai Musa da ya matsa ya matsa ya ce musu ku shiga, sai sun ce mishi kai, izhabanta wa rabbuka faqatila, ka je kai da Ubangijinka ku yaƙi, mu bara mu shiga ba. Kai kafirci na bani Isra'ila. Izhabanta wa rabbuka faqatila, ku je kai da Ubangijinka ku yaƙi, mu bara mu shiga, mu nan za a same mu a zaune. Sai Annabi Musa ya yi addu'a, wasu mutum biyu daga cikinsu, Yusha ibn Nun da Kalib ɗin nan, sun ce musu a ya kamata ku shiga, idan kun shiga ɗakofa za ku yi nasara, Allah zai ba ku nasara, kuma za mu dawo da nasarar nan, za mu buɗe Baitul Maqdis. Amma sun ƙi, sun ƙi su ji musu, har sun jajjefe su ma suna so su kashe su. Sai Allah kuma ya haramta musu shiga ƙasar nan, suna ta durmiyawa a cikin ƙasa tsawon shekara 40, an bar su a haka. Wannan ita ce ƙissa da Ubangiji zai faɗe ta a nan. قالوا رب قال يا قوم ادخلوا الارض المقدسة التي كتب الله لكم. يا قوم متينا ku shiga wannan ƙasa a bar tsarkakewa wanda Allah ya rubuta muku. Allati kataba Allahu alaikum.
كتب الله لكم.
Kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum, kada ku koma ya bayyakinku, kada ku koma ta bayan ku, fatanqalibu khasirin, za ku koma masu asara ne. Lalle idan kun tafi to ku ci gaba da tafiyan. Qalu ya Musa, ah, haka ne ko?
قالوا يا موسى.
Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin. Haqiqa ya Musa alayka salam, akwai a cikin ta mutane jabbarai masu ƙarfi. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. Haqiqa mu bara mu shige ta ba sai idan sun fita daga wannan ƙasan. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Idan sun fita daga wannan ƙasan, a lokacin mu za mu shiga. Qala rajulani min allazina yakhafuna an'ama Allahu alaihima, sai wasu maza guda biyu daga cikin su waɗanda suna jin tsoron Allah kuma wanda Allah ya yi ni'ima a gare su, wato su ne Yusha ibn Nun da Kalib ibn Yufanna, sun ce qala rajulani min allazina yakhafuna an'ama Allahu alaihima udkhulu alaihimul bab, ku shiga wannan ƙasan daga ƙofanta, idan kun shiga za ku yi nasara. Ko ba haka ba? Udkhulu alaihimul bab ko?
فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
Fa iza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun.
Idan kun shiga daga ƙofa wannan garin nan, za ku yi nasara akan jabbare da kuke jin tsoronsu. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah kuma ku dogara idan kun kasance ku muminai ne. Sun ji maganan nan? Ba su ji ba. Sun jefe su, sun kusan ma su kakkashe su. Sai Annabi Musa ya hana su nan a nan. Qulu fa in dakhilun. Qalu.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها.
Sai sun ce wa Annabi Musa alaihi salam, inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Haƙiƙa bara mu shige ta ba idan sun kasance suna cikin ta har abada. Har abada ma bara mu kalli gefen da take ba ma balle mu shige ta idan wa'annan mutanen su shige cikin ta. Fa in yakhruju minha.
فاذهب أنت وربك فقاتلا.
Fazhabanta wa rabbuka faqatila, ka je kai da Ubangijinka ku yaƙi, mu babu ruwanmu, inna hahuna qa'idun, lalle mu a nan za a same mu, mu muna zaune a nan, a nan za mu zauna, bara mu bar inda muke ba, ku je ku yaƙi. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. A wannan lokacin sai sayyidina Musa alaihi salam yayi addu'a, ya ce ya rabbi, ya Ubangiji na, ni ban mallaki kowa ba, bani mallakan kowa face kaina da ɗan uwana Haruna alaihi salam. Sai wasu malamai sun ce to hakan nan ito me matsayin Yusha ibn Nun da Kalib, su ma kuma bai ambace su a nan ba, bayan kuma su muminai ne kuma Allah ya yaba musu, amma ya ce shi barai mallaki kowa ba sai shi da ɗan uwansa. Wasu malamai sun ce Allah ya riga ya yi musu shaida, Sayyidina Musa kuma ba a ambace shi ba, don haka shi ya ambace shi. Haɗi ƙari akan wanda ka ambace su Allah, bar mallaki kowa ba face kaina da ɗan uwana Musa alaihi salam, wanda zan iya in gaya mishi ya ji. Na'am.
فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Ka rarrabe tsakaninmu kuma tsakaninmu da tsakanin mutane fasikai wanda sun ƙi su bi umarninka. To Allah me yayi? Sai Allah ya ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sana. Sai Ubangiji ya ce na haramta muku shiga wannan ƙasan tsawon shekara 40. An haramta musu, wato an bar su a waje ne yankakke, ba shi da faɗi sosai, amma za su yi ta zagayawa, za su zo waje su gaji su zauna su kwanta su huta, in sun farka da safe sai su samu kansu a inda suka bari jiya. Su yi ta zagayawa gobe ma daga safe har zuwa ranar ta faɗi, idan sun gaji su kwanta, da safe su ga sun koma inda suka fara da farko. To sai malamai sun ce wannan ɗin, wannan azabar Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ɗauka wannan durmuyawa a faɗin ƙasar nan, akwai Annabi Musa da Isa da Haruna a cikinsu ko babu, ba su a cikinsu? Malamai sun ce haka haƙiƙa Annabi Musa da Isa ma suna cikinsu, suna tare da su. Sai dai Allah, Annabi Musa da Haruna suna cikinsu, sai dai Allah ya yi musu kamar yadda ya yi wa Sayyidina Ibrahim. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Duk wahalan da wa'ancan suke ji, Sayyidina Musa da Harun ba sa ji, suna tare da su amma ba sa ji. Wannan kuma ni'ima ne da keɓanta Allah ya yi wa manzanninsa ma Sayyidina Musa da Harun. Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fi ard, shekara 40 za su durmaya a ƙasa. Yatihuna fil ard fala tasa ala alqaumil fasiqin. Wato kada ka ji tausayin mutane fasikai, ka bar su, wannan daidai ne hukuncin da Allah ya yi musu. Na'am.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
To a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana bayar da ƙissa, ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya gaya wa sahabbansa da al'umma, yayin da Adamu alaihi salam, ‘ya'yan Adamu alaihi salam, watlu alaihim naba'a ibn Adama, ka karanta musu labarin ‘ya'yan Sayyidina Adam alaihi salama da gaskiye bil haqqi. Iz qarraba qurbanan, lokacin da suka miƙa baiko ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, fatuqbila min ahadihima, an karɓa daga ɗayansu, walam yutaqabbal min al-akhar, kuma ba a karɓa daga ɗayan ba.
Sai ɗayansu ya ce, la'aqtulannak, haƙiƙa zan kashe ka. Sai kuma shi wanda aka ce mishi za a kashe, sai ya ce, inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin, haƙiƙa Allah baya karɓa sai daga wanda suke jin tsoronsa, bayinsa taqiyai. Wannan kissan a taƙaice dai, Sayyidina Adam ali yadda hadisi ya zo da ita. Sayyidina Adam alaihi salam, wato Allah yana azurta shi kowace haifuwa da an biyu, mace da namiji, mace da namiji. Sai an umarci Sayyidina Adam alaihi salam wato ya aurar da ɗayan wa'annan, ya aurar da ɗaya da ta fito da wannan wa wannan, wannan da sun fita da wannan kuma a haɗa su da wannan aure, a aurar. Hakan nan sai wani zamani ya zo, sai an haifa wa Sayyidina Adam yara biyu, Qabil da Habil, amma sunan babu tabbaci akan cewa sunansu Qabil da Habil. Sai Allah ya sa Habil ya fita da yarinya kyakkyawa. Habil ɗin shi wanda ba muminin ba, shi muminin wanda ta fita da shi ba kyakkyawa ba, Qabil kuma wanda ta fita da shi kyakkyawa. Da ya ga ‘yar uwar shi wanda sun fita da ita ɗaya ciki ɗaya, sai Sayyidina Adam ya ce za a haɗa ‘yar uwarka da wancan, ke ma za a haɗa ki da wannan. Sai shi Qabil ɗin ya ƙi, yake Sayyidina Adam, a'a bare yiwu ba, wannan ta fi kyau, ni kuma ina son wanda mun fita ciki ɗaya da ita. Ya saba wa Sayyidina Adam, ya ƙi ya ji. Da ya ƙi ya ji, sai Sayyidina Adam ya ce to babu damuwa, ku je ku gabatar da baiko wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ku je ku gabatar. Duk wanda ya gabatar, wanda Allah ya karɓi nashi, shi za a auren masa da wannan yarinya. Wanda Allah bai karɓa ba ko shikenan bashi da rabo a cikinta. Sai Habil shi daman makiwaci ne, yana da dabbobi. Habil kuma shi kuma mai gona ne. Sai Habil ya je ya duba a cikin dabbobin shi wanda ta fi kyau, ragon da ya fi kyau a ciki ya ɗauka, ya zo ya gabatar da shi, ya aje shi akan dutse. A lokacin kuma duk wanda ya miƙa baiko, wuta ne daga sama za ta zo ta ƙona shi, ta ɗauke shi. In ta ƙona, alaman Allah ya karɓa. Idan ba ta ƙona ba, to Allah ya bari, ya ƙi karɓan shi, ba karɓi baikonka ba. Sai da Habil ya gabatar da ragon shi, wuta ta sauka ta cinye. Habil kuma da ya saukar da ya aje nashi, ya je ya ɗauki na wani abu, kayan gona ne, ya ɗauka ma ya duba mummuna a cikin shi wanda ba shi da kyau, ya zo ya ajiye, sai wutan bata zo ta ƙone shi ba. A nan me hukunci? Hukuncin Sayyidina Ibrahim, Habil ne zai aure ‘yar uwar Qabil ɗin nan. To a nan sai ya ji haushi, hasada ta shiga zuciyan Qabil ɗin nan. Hasada ta shiga zuciyansa, sai ya ce wa ɗan uwansa, wallahi wallahi zan kashe ka. Sai shi Habil ɗin kuma ya ce mishi, to idan ka miƙa hannu ne zaka kashe ni, ni ko ba zan miƙa hannu in kashe ka ba, domin ni ina tsoron Allah Ubangijin talikai, wanda ya halicce ni ya halicce ka, ni baran kashe ka ba. Idan kai niyya zaka zartar da hukuncin kisa a kaina ka kashe ni, sai ka aikata, ka ɗauki laifina da laifinka gabaki ɗaya ka tara, ka je ka gamu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala da shi, ni baran taɓa ka ba. Shine a nan fatuqbila min ahadihima, an karɓa daga ɗayansu kuma ba a karɓa da ɗayansu ba. Walam ya wa man ya qala la aqtulannak, sai ya ce mishi zan kashe ka. Qala fa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah baya karɓa sai daga bayinsa taqiyai. To me yasa ya aikata? Malamai sun ce me yasa ya aikata wannan? Domin hassada. Domin babu wani zunubi na farko wanda aka aikata a ƙasa, an aikata shi bayan abu halittu sun aikata shi, shine hasada. Adam ya yi hasada wa Sayyidina, a wannan shaidan ya yi hasada wa Sayyidina Adam, bai bauta mishi, bai yi mishi sujada ba. Ya yi mishi hasada, ya je ya ziga shi, ya ci bishiyar nan, an cire shi daga aljanna. Kaga shine farkon sako kenan. Kuma farkon sako na kisa ma hasada ne sanadiyarsa. Hasadar Ƙabila wa Habila ta sa ya kashe ɗan uwan shi don hasada. To don haka ana nuna munin hasada. Hasada abu ne wanda ya kamata mutum ya guje shi. Abu ne babu abin da zai tara a zuciyan mai hasada face ƙasƙanci da komawa baya a rayuwansa. Sa'an nan kuma zai rusa ayyukansa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Kuma mai hasada shi Allah ya sa hasada a zuciyan shi, Babu wani abun da zai cire wannan hasadan nan a zuciyan shi. Zai yi duk dabaran da zai ga ni'iman da Allah ya yi wa ɗaya daga cikin bayinsa ta gushe. To idan ya yi wannan, ya yi duk dabaru ya ga ba su yi amfana ba, malamai sun ce na biyun abin da zai aikata shine kuma zai fara zagayawa ya yi ƙoƙari ya ɓata mutumin nan a idon mutane. In ya ga ni'iman Allah nan ba za ta gushe ba, yana yi Allah yana ta ƙarawa, yana yi Allah tana ta ƙarawa, abin da zai yi gobe zai je ya ce wane kaga wane ba mutumin kirki ba, kaga wane kaza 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 ne, zai koma wannan ma kaga wane kaza kaza, zai zama aikinsa kenan. Wancan kuma Allah zai ta ɗaga shi, Allah zai ta ɗaga shi, zai ta ƙara mishi matsayi. Wancan kuma yana ta koma baya, yana ta koma, zai je ranar kiyama ba shi da komi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa, atadruna manil muflis? Shin kun san waye ne talaka wanda ba shi da komi? Sun ce mishi eh, al-muflis indana man la dirhama wala dinara lahu. Talaka wanda yake a cikin muflis wanda shine wanda bashi da dirhami, bashi da dinari, bashi da komi, shine talaka. Yake musu a'a, ya ce muflisu wanda za a zo da shi gobe ranar kiyama, shatama haza wa qazafa haza wa akala lahma haza, za a zo da shi da lada da aiki, yayi aiki amma ya zagi wannan, ya musgini wannan, ya ci haƙƙin wannan, sai a ɗauki haƙƙinsa a raba wa mutane haƙƙinsu, har ya kasance ba shi da haƙƙi komi. Komi aikin alheri da ya aikata ya ƙare, sai a ce kuma har yanzu akwai wanda suna buƙata, suna da haƙƙi a wurinsa, sai a ce a ɗauki zunubansu, sai a ɗauka zunubai a tara mishi. Zai wayi gari ba shi da komi. Malamai sun ce shugaban wa'annan shine mai hasada. Shugaban wa'annan mutanen shine mai hasada, domin hasada za ta sa ya yi abubuwa da yawa. Hasadan da ta hana Adam ya yi sujada, ta hana Iblis ya yi sujada wa Adam, kuma ta sa Ƙabila ya kashe Habila. Wani daban mai za ta sa ya yi? Za ta sa ya yi komi. Haka Allah ya cire hasadan a zukatanmu, Allah ya kiyaye mu daga ita, albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce mishi la'aqtulannaka, zan kashe ka. Sai Habila ya ce mishi inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ba laifi na ba ne, Allah baya karɓa sai daga bayinsa taqiyai. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani, idan ka miƙa hannunka gare ni don ka kashe ni, ma ana bi basitin yadi ilayka li aqtulak, ni baran shimfiɗa hannuna zuwa gare ka ba, baran miƙa hannuna zuwa gare ka domin in kashe ka ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin, haƙiƙa lalle ni ina tsoron Allah ubangijin talikai. Qala inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika, lalle ni ina son, ni ina nufin ka koma da isim da zunubina da kuma zunubinka, fatakuna min ashabin nar, domin ka kasance daga cikin ma'abota wuta. Wato ina so ni baran kashe ka ba, zan barka da laifinka domin ka koma da zunubinka wanda zaka kashe ni, da kuma zunubina wani abu da na aikata a sabo ma Allah zai kwashe ya zuba a kanka don ka kasance ma'abocin wuta. Kaga shine zai bayyana wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai koma da zunubinsa na kisa da ya aikata, kuma sa'an nan za a iba zunubin ɗan uwansa ɗaya a zuba mishi, sai ya je ya sadu da Allah da shi a saka shi wuta. Fatakuna min ashabin nar, domin ka kasance daga cikin ma'abota wuta. Wa zalika jaza'u zalimin, wannan shine sakamakon azzalimai wanda za su zalunci wani bawa na Allah tabaraka wa ta'ala. Sai fa tawwa'at lahu nafsuhu qatl akhi, ransa sai ta raya mishi kashe ɗan uwansa. Duk wa'azin nan da ya yi mishi bai yi amfani ba. Ku duba hasada yadda za ta sa makauci a idon mutum. Duk wa'azi yake mishi tsoron Allah za ka shiga wuta, kuma wannan sakamakon azzalimai idan ka aikata, duk ya watsar da shi bai dame shi ba. Ransa ta raya mishi kashe ɗan uwan shi, sai ya kashe shi. Fa tawwa'at lahu nafsu akhihi qatla akhihi fa qatalahu fa asbaha min al-khasirin. Ya kashe shi sai ya kasance daga cikin masu asara, daga cikin asararru wanda Allah ya kore su daga cikin rahamansa. Da ya kashe shi ya rasa abin da zai yi, don lokacin shine farkon kisa da aka yi a faɗin ƙasa, ba a san yaya ake kashe mutum ba. An ce wasu hadisai ne duk da ba sahihai ba, da ya so ya kashe shi ɗin ya yi ta yi ya kasa yadda zai yi mishi, sai shaiɗan ya zo mishi da wani ya riƙe wani abu ko wata dabba ne, sai ya ɗauki dutse ya buga a kan shi, ya buga, ya buga, ya buga, ya buga, ya buga, Har ya mutu dabban. Sai shi ya ga yake ashe haka ne ake kashe mutum, sai ya kashe ɗan uwan nasa. Da ya kashe, sai shaiɗan ya ɓace ya bar sa. Ya rasa yadda zai yi, ga gawan ɗan uwansa, gashi kuma babansu ya tafi Makka, ya je zai duba Ka'aba gidan Allah can, baya nan, ya bar su lokacin ya yi tafiya. Ya rasa yadda zai yi, yana cikin ruɗani, ya zan yi ne, ya zan yi da wannan gawar? Gashi sai Allah ya aiko da hankaka. Fa ba'asa Allahu ghuraban liyuriyahu kaifa yuwari sawata.
يبحث في الأرض.
Aha.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
Fa ba'asa Allahu ghuraban yabhasu fil ardi, sai Allah ya aiko da wani hankaka yana tono a ƙasa da baki da ƙafa. Yayi tono, hankakan wani ɗan uwan shi ne ya mutu, sai yana tono da baki da ƙafa, sai ya janye ɗan uwan shi ya saka shi a cikin ramin, sai ya zuba mishi ƙasa ya binne shi. A nan Habila ya duba ya ce ashe haka ake binne mutum, ake yi, sai ya ɗauka shi ma ya yi tono ya binne. A nan amma sai nadama ta shiga cikin shi. Da Allah ya aiko da hankakan nan zai nuna mishi yadda zai suturce ɗan uwan shi, sai ya ce ya wailati, ya kai tona, ya kai tona, a ajistu an akuna min misla hadha al-ghurabi fa uwariya sawata akhi. Na gaza na kasance ko na zama kaman wannan hankaka domin in suturce ɗan uwana. Abu mai saukin nan ma na kasa, hankaka ne ya koya mun. Tir da aikin da na aikata. Ya yi nadama, ya kai tona. A ajistu an akuna misla hadha al-ghurabi fa uwariya sawata akhi fa asbaha Minan nadimin.
من النادمين.
In an yi in nadama ta zo akwai amfani? Babu amfani. Hina la yanfa'u nadamu yahillu azabullah, hina la yanfa'u nadamu yahillu ghadabullah, hina la yanfa'u nadamu yutraqu al-mar'u min rahmatillah. Yace lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba, azabar Allah za ta zo. Lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba, la'antar Ubangiji tabaraka wa ta'ala za ta tabbata. Lokacin da azabar Allah, lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba, to lokacin za a kori mutum daga rahamar Allah tabaraka wa ta'ala. Lokacin da kafirai za su yi nadama su ce a mayar da mu, la'alli arji'u amalu salihan fi ma tarakt, a mayar da ni in yi aiki a baya kamar yadda na ɓata lokaci in je, nadaman za ta yi amfani da wala yanfa'u nadamu hinaha. To Allah ya kiyashe mu. Abinda ake so a nan ayoyin nan, ƙissoshin nan kullum muna faɗa, idan Ubangiji ya kawo su a Ƙur'ani yana kiran mu ne ga baki ɗaya, ba wai ana magana da sahabban manzon Allah ne kaɗai ba, ba wai ana magana da Nasara ne kaɗai ba, ba wai ana magana da Yahudu ne kaɗai ba, ana magana da mu al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, don mu ɗauki koyi daga cikin karatuttukan nan. Kai da kanka ka ji abu da bashi da kyau, to ka yi ƙoƙari idan ka koma sai mu duba mene bashi da kyau da nake aikatawa, da gashi sakamakon Ubangiji gashi bashi da kyau wanda ya aikata abu kaza, wanda zai iya in hana. Dama Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku yi daidai gwargwadon ku, ku ji tsoron Allah. To Allah ya gyara halayen mu, ya cire hasada daga zukatan mu, ya sanya soyayya da mutunci a tsakanin mu, albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya gafarta kuma magabatan mu. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun.